Kaina ya kulle ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin A Sanadin Mijina wanda Hanifa Shamaki ta wallafa. Kwance ki a tsakiyar tafkeken falon nasa da misalin ƙarfe 9 na dare, kallo ɗaya za ka yi masa kasancewa damuwa ta samu muhalli a zuciyarsa, wanda ta yi yawan da ya sa har ta kasa ɓoyuwa a fuskarsa. Sai dai ba kowa ke saurin gano hakan ba. Abubuwa ne sun taru sun yi masa yawa. Gashi za su tafi buga wasa a ƙasar Ingila, duk da ba su faɗi ranar ba, shi ma kuma bai tambaya ba, don san baya son barin ƙasar ba tare da ya samu kan yarinyar nan ba. Wata baiwar Badar ce ta shigo falon ɗauke da kofi a hannunta, don wannan umarnin uwar ɗakinta ne kafin ta fita. Tun kafin ta kai ga durƙusawa ya daka mata tsawa ta hanyar faɗin, "Kar ki kuskura ki ajiye min ƙazanta a nan wurin." Cikin rawar jiki ta bar gurin tare da nufar inda ta fito. Tsaki ya ja tare da gyara kwanciyarsa, don yau ya yi alƙawarin sai ya ji gidan uban wa take zuwa, har gashi ana batun ƙarfe 10 na dare bata dawo ba. Cikin sanda ta murɗa handle ɗin tare da turo ƙofar a hankali, sai dai ganin sa kwanciya falon ya sa ta daina sandar da take yi. Cikin basarwa ta ƙarasa shigowa tsakiyar falon. Ganin yadda ya kafe ta da kallo ya sa ta sha jinin jikinta tare da faɗin, "Please, na je gidan Dada ne," ta faɗa cikin alamar rashin gaskiya. Tashi yayi daga kwanciyar da yayi cikin takunsa na ƙasaita ya ƙaraso kusa da ita, har lokacin idonsa na kanta, yana binta da wani hukuntaccen kallo wanda ya sa ta ɗan fara sosa gefen wuyanta kamar ba zai yi magana ba, sai kuma ta ji saukar muryarsa yana faɗin, "Ki faɗi gaskiyar inda kika tafi yawon ki, zai fi miki sauƙi akan ki yi min ƙarya, kuma kar ki sake kuskuren sako Dada a cikin shirmanki, sannan ki sani ni ba sakarai ba ne irin ki. Daga lokacin da kika sake fita ba tare da izini na ba." Ya kista yatsunsa suka ba da wata ƙara, sannan ya ce, "Ki shiga taitayinki," sannan ya haura sama. Bin bayansa ta yi da kallo har ya ɓace wa ganinta. Cikin masifa ta fara kiran bayanta. Kyaftawa da bismillah sai ga su durƙushe a gabanta, tamkar dama suna kusa suna jiran kiranta ne. "Ku dan ubanku, menene amfanin ku a gidan nan? Dan me na fita na barku a gidan? Ba dan ku kula da shi ba idan yana buƙatar wani abu ya kasance dai kuna a kusa? To wallahi yau kuwa jikinku ne zai faɗa muku, ai kun san halina." Cikin tashin hankali ɗayar ta kalli uwar ɗakin nata, murya kamar za ta fasa ihu ta ce, "Ranke daɗe, wallahi duk abin da muka kawo masa koran mu yake yi da shi, kwata-kwata baya son ganin mu." Murmushi ta yi don tunawa da halinsa, tabbas ajinsa yana burge ta tare da ƙara wutar ƙaunarsa a zuciyarta. "Ku tashi ku bani guri, shashashu kawai." Ai da gudu suka bar falon suka nufi masaukinsu, don dama suna kwance suka ji kiran nata. Bedroom ɗinta ta nufa, a ranta tana faɗin, "Yau duk shariyarka sai ka kula ni, muskile kawai. Mutum sai ka ce wani kurman dutse, duk yadda zaka ja ra'ayinsa baya ganewa." Haka ta kimtsa cikin mitarta, bayan ta ɗauki sharinta ne ta nufi bedroom ɗin nasa. Safna ce tsaye ƙofar gidansu don fitowar ta kenan cikin gidan nasu. Tunani take yi shin ta ƙarasa gidan Anti Zabba'u ne ko kuma ta yi gida, saboda Abdul ya tabbatar mata cewa ƙarfe 2 ta dawo gida. To sai dai sun jima suna tattaunawa da abban nata, wannan yasa lokaci ya ja ba tare da ta kula ba. "To amma ai na faɗa masa zan je gidan Anti Zabba'u na gaishe ta, kasancewar ba ta da lafiya, kuma ya ce in je," ta faɗa a fili tamkar wani a kusa da ita ne, tare da turo ɗan ƙaramin bakinta, don a gaskiya ya takura mata. Ta so a ce ko gidansu ta kai dare, amma ya hana. Wata zuciyar ce take faɗa mata, "Kawai ki tafi tunda dai kin faɗa masa." Ai kuwa take ta karɓi shawarar zuciyar tata ta hanyar miƙawa ta hanyar gidan Zabba'u, duk da cewa akwai 'yar tazara tsakanin gidansu da gidan. Bayan isar ta gidan ne Zabba'u ta tarbe ta ba yabo ba fallasa. Bayan sun gaisa ne Safna ta yi mata ya jiki, sanin ta ce mata za ta tafi gida don so take ta isa gida da wuri. Dan taɓe baki Zabba'u ta yi tare da faɗin, "O Safna, wannan gida dai da kike ta faman rawar jiki zaki koma, inda dai wata tsiyar ce a ciki da mun banu. To Allah ya tsare ki, isa lafiya. Mu je na taka miki." Ita dai Safna bata ce mata ƙala ba, ta fito falon suka nufi hanyar fita gidan. A ƙofar gidan Anti Zabba'u ta hango mijinta, a ranta take raya dama Salisu bai tafi ba kenan, dan tun ɗazu ta yi sallama da shi. Ya hango matar tasa ya fasa shiga motar, ya ƙaraso gurin su tare da faɗin, "Lafiya dai kike leƙen ƙofar gida?" Ya faɗa cikin sigar tambaya tare da amsa gaisuwar da Safna ke masa a ɗan daƙile. "Wallahi Safna ce ta zo gaishe ni, shine na ɗan tako mata zuwa ƙofar gida, ko za ka ɗan rage mata hanya ne?" "A'a gaskiya," ya faɗa cikin rashin jin daɗin furucin matar tasa, ya ci gaba da faɗin, "Amma ga 200 ki bata sai ta hau abin hawa. Ke kin fi kowa sanin motar nan koya take a hannuna."
Amma sai ki ta cusa ni ɗaukar ko wasu irin mutane, ya faɗa tare da miƙo wa matar tasa 200, yana faɗin ki bata wannan. Karɓa ta yi cikin ɗan jin zafin abin da ya yi wa ‘'yar uwar tata, don a take sai ta ji tausayin yarinyar ya ɗarsa a zuciyarta. Sai yanzu ne ta tuna ko ruwa bata bata ta sha ba. Kallon Safina ta yi bayan tafiyar Salisu tare da faɗin, kin gama na manta ko ruwa ban baki ba, zo mu koma ki sha ruwa ki ci abinci. Girgiza kai Safina ta yi alamar ta gode. Hannunta Zabba'u ta kama tare da faɗin, Safina, ki wa mijina uzuri, wallahi motar ba tasa bace, ta mai gidansa ce wanda yake aiki a babban kamfaninsa na shinkafa da ke Abuja. Murmushi Safina ta yi tare da kallon ‘yar uwar ta ce, Anti Zabba'u, to duk menene ya kawo wannan magiyar? Kin ga fa motar fara ce sosai, ni kuma ki dubi yanayi na. Ko da kallo kin san ban dace da shiga motar ba. Na gode sosai, Allah ya baki lafiya, ni zan tafi. Ba za ki tsaya ki ci abincin ba? A'a Anti Zabba'u, wallahi sauri nake yi. To ga 200 da ya baki, ki hauna fef kin ji? A'a, ina da kuɗi a hannuna. Ta faɗa tare da barin ƙofar gidan. Sai ta ɓace wa ganin Zabba'u sannan ta koma gida. Zuciyarta cike da rashin jin daɗin wasu abubuwa da suke yi wa ‘'yar uwar tasu. Abdul ne tsaye a ƙofar gida tare da maman Mus'ab. Dan tun rasuwar Shahid suka fara shiri. Hango saukarta akan abin hawa yayi. Sosai yake mamakin ina ta tsaya bayan ya faɗa mata cewa ƙarfe 2 za ta dawo. Gashi har la'asar ta kusa. Tana kawowa ta daidai gurin su ta gaisa da baban Mus'ab. Bata jira ya karasa amsa gaisuwar tata ba, ta nufi ƙofar gidanta. Bin bayanta Abdul yayi da kallo. Sanye take da hijabinta har ƙasa sai doguwar rigar atamfa da ke jikinta. Gaba ɗaya dai kayan sun ɗan fara shan jiki. Safna kuwa sosai ta ji daɗin zuwa gaida abbanta da ta yi, dan yau ya dawo daga Abuja. Bayan ta fito gaishe shi ne ta wuce gidan Anti Zabba'u, sai dai abban nata ya faɗa mata kasancewar wannan asibitin nasa na kyauta ne yasa har yanzu ba a ba su damar ganin ta ba, dan ya ce sau biyu doctor ɗin ya samu damar zuwa asibitin suna can, amma ko sau ɗaya ba samu sa'ar ganin sa ba. Dan kuwa akwai ma waɗanda sun kai wata 3 a asibitin. Sai a wannan zuwan nasa ne Allah ya taimake su sunansu ya samu shiga. Amma sosai Abba ya yaba da aikin alkhairin mutumin. Duk da haka ya ji wasu suna zagin sa akan girman kai. To su dai alhamdulillah tunda har yake da zuciyar taimakon talaka irin haka. Dan tunda suka isa abincin safe da rana kyauta ake bashi, kuma an ce duk aikin mutumin ne. A yanda Safna ta kula sosai abbanta ya dawo da sambatin halayen alkhairi irin na wannan mutumin. Gashi an ce yaro ne matashi, dan ya ji wasu daga cikin mutanen suna faɗin bai daɗe da yin auren fari ba. Sannan ya sanar da ita kar ta damu, irin kyakkyawar kulawar da ya ga malaman asibitin suna bayarwa sosai ya gamsu da shi. Sannan ƙanin Hauwa da ƙanwar mahaifiyarta suna can, duk da ba sa barin majinyata su shiga sosai. Tana shigowa ta cire hijab ɗinta ta yi alwala ta nufi falonta. Bayan ta yi sallah ne ta fito ta nufi gurin 'yan kayan wanke-wankenta, wanda su su kaɗai ne aikin da ta bari ba ta yi ba kafin ta fita. Abdul kuwa cikin zafi ya biyo bayanta, yana shigowa gidan ya nufi gurin da take duke tana wanke-wanke. Cikin masifa ya ce, ke dan ubanki ƙarfe nawa nace ki dawo? Ko kallon gefen da yake bata yi ba ta ci gaba da aikinta. Oke, ga ɗan iska ya shigo yana miki magana ko? To wallahi kin san Allah yau sai jikinki ya gaya miki. Gobe idan na baki umarnin lokacin da nake ra'ayin ki dawo gida, cikin gaggawa zaki aikata hakan, dan na kula kwana biyu jikinki yana miki kaikayi. Shi uban naki bai sanya tambaye ki ƙarfe nawa mijin naki ya ce ki dawo ba ne? Cikin zafin zagin da yayi mata da kuma wata irin tsanarsa mai tsanani ta miƙe tsaye tare da faɗin, dakata Abdul, ka kiyaye bakinka da zagin iyayena, wallahi idan ba haka ba zaka sha mamaki na. Cikin wani irin madaukakin mamaki yake binta da kallo baki sake, ganin yarinyar da ko kwakwaran motsinsa ta ji sai hankalinta ya tashi. Amma gashi ya ji kuma ya gani tana bashi amsa tamkar dai wani sa'anta. Sannan ya kula sosai tun mutuwar yaronta ta canja, ya rasa wani irin so take ma wannan yaro. Sannan gaba ɗaya ta ɗora laifin mutuwar yaron a kansa da kuma kanta. Ya jibge ta har ya gaji, amma ta ƙi daina alakanta shi da mutuwar yaron nata. To yanzu wani abu da ya kula da shi sam ta daina jin tsoronsa, bai kuma tabbatar da hakan ba sai a wannan rana. Da ƙyar ya iya furta, iye, lalle ma yarinyar nan, lalle wuyanki ya isa yanka. Yanzu ni ne kike faɗa wa haka? Na faɗa kuma wallahi matuƙar kace zaka dake ni a yau, na yi alƙawarin sai na baka mamaki. Ta faɗa tana kallon tsakiyar idonsa. To barana da keken sai ki bani mamakin. Dama na san tunda wannan shaiɗaniyar ta zo gaisuwar yaron nan dole na ga canji a tattare da ke. Ya faɗa yana kwance belt ɗin jikinsa. Wata iriyar tsanarsa ke yawo a cikin jikinta, ga wani irin zafi da ƙunar zuciya da suka hana ta samuwar farin ciki ko da ƙanƙani ne, musamman a yanzu da take tsaye a gabansa. Ganin ya gama kwance belt ɗin daga ƙugunsa har yana wani lailayewa.
Shi a hannunsa cikin zafin nama zai lafta mata, yasa a take ta ji wani irin ƙarfi ya zo mata. Kafin belt ɗin da ya ɗaga ya iso jikinta, da ta cakume shi. Yau dai abin mamaki, Abdul jinsa kawai yayi a cikin kayan wanke-wanke. Cikin mamakin yarinyar wanda ya matuƙar kama shi, ya yunkura tare da miƙewa tsaye. Ita ma miƙewa tsayen ta yi, hannunta riƙe da belt ɗin nasa, wanda sai ƙoƙarin son ƙwatarsa yake yi amma ya kasa, saboda riƙon da ta yi masa da ƙarfin zuciya. "Ba za ki saki belt ɗin nan ba?" "Eh, ba zan saka ba," ta faɗa tare da sake yi wa belt ɗin wani kyakkyawan riƙo. Baban Mus'ab ne ya ji hayaniyar ta yi yawa, kasancewar su duk dukan da yake mata ya fi dukanta a ɗaki, wannan ya sa har su gama babu wanda yake jin su. To amma wannan a waje ne, don duk lokacin da zai dake ta a waje, in dai kai ya fito zaka ji hayaniyar su. Cikin sauri ya faɗa gidansa tare da faɗin, "Hafsa, zo mu shiga gidan can, kin gan shi can yana dukar yarinyar nan." Jin haka yasa da sauri ta rarumo hijabinta suka nufi gidan su Safna. Abdul dai yau Allah bai bashi sa'ar dukan baiwar Allah nan ba, domin duk yanda ya so ya jibge ta abin ya faskara. Sai mararin masa da take yi tana bazarwa a ƙasa a duk lokacin da ya nufo ta. Da sauri baban Mus'ab ya nufe su tare da janyo Abdul. Maman Mus'ab kuma ta janye Safna, wacce ta koma tamkar wata mai tambotsai. Dan sai fusgewa take akan maman Mus'ab wai a barta kawai, amma ta riƙe ta sosai tare da bata maganganu masu daɗi, wanda hakan ne ya dan fara dawo da Safna a nutsuwarta. Abdul ma dai baban Mus'ab ne ya riƙe shi, duk da shi ma sai ƙoƙarin son a sake shi yake yi dan ya ƙara koya wa yarinyar hankali, amma baban Mus'ab din ya hana faruwar hakan. Ana haka sai ga wasu cikin makwabtansu mutum biyu sun shigo su ma, dan ƙofar gidan a buɗe take. Jin hayaniya yasa suka ɗan zagayo, sai dai hango baban Mus'ab a cikin gidan yasa su ma suka shigo. "Wallahi sai na kashe ka, ni ce ajalinka, matuƙar baka daina ɗora hannunka a jikina ba." Suka ji saukar muryarta. Cikin yanayin kunci da bacin rai maman Mus'ab take kallon ta tare da faɗin, "Haba Safna, me yasa kike son ɗaukar wasu sabbin abu kuma? To tun wuri ki canja, domin wannan ba ɗabi'ar ki bace." Wani daga cikin waɗanda suka shigo ne ya ce, "Yarinya, kar in sake jin wannan mummunan furucin a bakin ki, kin ji ko?" Kallon mutumin ta yi, tsoho ne zai iya kusan sa'an abbanta, don haka ta gyaɗa masa kai alamar taji, tare ɗaukar ɗan kwalinta ta ɗaura a saman tulin gashin kanta wanda a yanzu ya lalace saboda rashin gyara. Sa'an nan ta nufi ɗakinta wanda maman Mus'ab ta bi bayanta don sake kwantar mata da hankali. Su ma dai jan Abdul suka yi ƙofar gida suna ƙara lura da shi illar dukan mace. Gashi yau ta fara ɗaukar darasin ka ta hanyar ramuwa akan dukkan wani abu da kake ƙoƙarin yi mata. To menene amfanin haka? Cewar baban Mus'ab. Don haka ka kiyaye, ya kamata a ce ka canja halayyarka, domin kuwa matarka mutuniyar arziki ce, sannan yarinya ce mai hankali. San ba zan ji daɗi ba a ce ta sauya daga kyawawan ɗabi'unta. Ka dai ji yanzu har tana ikirarin za ta kashe ka. Ɗaya daga cikinsu ya faɗa tare da kallon sauran mutanen da ke gurin. Nan dai suka yi ta tausar Abdul, wanda duk zancen su ta ɗaya kunnensa yake shiga yana fita. Don tabbas ya yi alƙawarin sai ya nuna mata cewa shi ɗin ba kan wallasa ba ne, duk da ta ga ta samu sa'ar sa ɗazu. Wannan ya sa duk zancen da suke yi bai ce musu komai ba, don shi kaɗai ya san me yake rayawa a cikin zuciyarsa. Maman Mus'ab ce ta fito ta raɓa ta shige gidanta. Shamsu abokinsa ne ya nufo ƙofar gidan nasu. Ganinsa tsaye shi da wasu mutane ya sa Shamsun faka babur ɗinsa, sai dai bai nufo gurin su Abdul ɗin ba. Ganin haka ya sa Abdul ɗin ya yi sallama da su baban Mus'ab, ya nufi Shamsu abokin aikinsa wanda ke sanye da yunifom ɗinsu na 'yan sanda. Bayan ya isa gurin Shamsu ne wanda yake bi da kallon mamaki, ina kuma zai je da yunifom a jikinsa da maraicen farin nan? "Wai dama kai baka tashi aikin ba ne tun ɗazu ko me?" Abdul ya faɗa tare da kallon abokin nasa. Hannu Shamsu ya miƙo masa suka yi musabaha. Ran nan nasa baƙiƙirin ya ce, "Ina cikin ofis ɗina zaune, don wallahi raina a ɓace yake game da abin da DPO yake min." "Me yake maka?" "Wallahi ni gani nake kamar DPO zargi na yake, amma idan ba zargi ba a ce lokaci zuwa lokaci sai ya karɓi bindigar da muke patrol da ita ya duba ko bullet nawa ne a cikinta. Haba, ai da wannan kawai gwanda ya fito fili ya faɗa min cewa Shamsu ina zargin ka, hakan zai fiye min." Ya faɗa cikin jin zafin abin. Dan sosai yau abin ya fi taɓa ransa, duk da ba wannan ne karan farko ba. Yar dariya Abdul ya yi tare da faɗin, "To ka daina jin haushi mana, dan ni ma yau sai da ya duba tawa, amma babu komai a ransa. Kawai dai watakila shi haka nasa salon aikin yake. Dan kar ka manta wancan baya mana wannan bin diddigin kafin a yi transfer ɗinsa." Dan taɓe baki Shamsu ya yi tare da faɗin, "Gaskiya duk ran da ya sake min irin wannan sai na faɗa masa baƙar magana dan ya san abin yana min zafi." "A Shamsu, kai fa matsala ta da kai zuciya. So kake garin zafin zuciyarka allura ta tono garma ne? Kai kanka ka san cewa muna zuwa patrol ba tare da sanin kowa ba, dan mu dan samu na gyara miyar gidajenmu. To Menene na wani ja in ja? Ba dai duba bullet ɗin ba ne kawai? Ai ba matsala tunda ba ma harbi da ita. Haka ne kuma, amma dai ka san cewa abin babu daɗi. Share kawai mutumina, wata rana sai labari. Cewar Abdul ya faɗa tare da miƙa wa Shamsu hannu suka tafa. Bayan tattaunawar su ne Abdul ya shiga gida, sai gashi shi ma ya fito da uniform a jikinsa. Da sauri ya hau babur ɗin Shamsu suka bar unguwar, wanda ko da ya fito su baban Mus'ab duk sun watse, kowa ya kama gabansa. Zaune take a saman katafaren main palo ɗinsu a saman lintsimemiyar kujera 3-seater. Baka jin ƙarar komai a falon face ƙarar AC. Hannunta riƙe da waya tana danne-dannenta. Dare ce ta yi sallama tare da shigowa falon. Bayan ta wasu ne daga cikin jikokinta maza su uku, don hadda Haris shi ne ma ya driving ɗinta. Amsa sallamar ta yi a ciki tare da ɗan taɓe baki, a ranta tana faɗin, wannan masifaffiyar tsohuwar me ta zo yi min a gida kuma? Ganin irin kallon da take aiko wa Dada da shi ne yasa Haris zai yi magana, Dada ta dakatar da shi ta hanyar faɗin, barni da ita Harisu, ai ni walki ce daidai ƙugun kowa. Yoke dama a sheganta lallace ba mu sani ba, idan ba gantalewa ba, ta yaya kina cikin wannan daular a ce sai dai ki ci ki sha ki yi wanka, ki cakare shine abin da kika iya, sai bakin yawon gantali shine abin da kika saka a gaba. Ke ala dole ga matar Safwanu ko? To wallahi bari ki ji, in dai akan Safwanu ne Suwaiba ba raga miki za ta yi ba, don wannan ɗan nata bata haɗa shi da kowa a duniyar ta ba wallahi. Amma ina dalili kin bar mata ɗa da yunwa sai rara gefe yake yi, baya gidana baya gidan uwarsa zuwa neman abincin da zai ci. Ni fa dada ina masa girki kawai dai baya ci ne. Girkin gidan uwarki kike masa? Bayan ki dai suna masa girki. Dada ta tare numfashin Badara sannan ta ci gaba da faɗin, to bari ki ji, Safwanu har ya baro gidansu bai cin girkin masu aikin gidansu balle na wasu tarkacen bayanki. Kuma wallahi ki saurara, muddin baki gyara halinki ba to ni a matsayina na uwar ubansa sai na ƙara masa aure. Ce ta yi ƙirjinta ya buga, da sauri ta ɗago tare da ƙure Dare da kallo. Dare ta ce, ƙwarai kuwa, kalle ni da kyau, shashashar yarinya kawai. Yo ina ma za ki iya wani aiki, kin zuba wasu uban farata da kumbar hannunki, sai ƙoƙarin gyara gidan shaiɗan kike yi, ga naki gidan baki gyara ba. Dare ta faɗa tana sake ƙarewa kumbunan hannun Badara ido cikin takaici. Badara dai yau ta ga ta kanta, dama tana da kaɗan daga cikin labarin wannan tsohuwa. Su dai su Harisu sun zama 'yan kallo, dan yau dai an taɓo ɗan son wasu daga cikin wannan family, domin kuwa mum ta so zuwa ta ci mata mutunci akan waɗannan miyagun halayen nata, sai Allah ya sa ta biya ta gaida Dada, shine fada ta ce ta koma gida bara ita je da kanta. Safwan kuwa hayaniyar Dada ce ta tashe shi daga baccin da ya ɗauke shi ba tare da ya shirya hakan ba, don kwata-kwata baya son baccin yamma. Fitowa bedroom ɗin nasa yayi bayan ya saka doguwar rigarsa ba tare da ya sako daga saman ba. Ya tsaya daga can sama yana ƙare musu kallo. Murmushi ne ya kubuce masa ganin yadda tsohuwar take faman kumfar baki a kansa, sai ka ce shine ya saka ta. A ransa yana faɗin, dama kin daina ɓata bakinki akan wannan, dan ni dai ko girkin ta yi ba zan ci ba. Yarinyar da babu abin da ta iya sai rashin kunya tare da son jiki. Kai ko ta iya girkin ma shi bai yarda da tsaftar ta ba. Fawaz ne ya shigo falon dan ya zo gidan ne akan wata magana wadda yake so su tattauna da abokin nasa, kasancewar yayi ta kiran wayoyinsa bai ɗauka ba. Ganin Dada sai zazzaga masifa take ya sa shi tsayawa turus. A ransa ya ji daɗin zuwan Dada, wataƙila yarinyar ta canja hali, amma ta ya za a ce kina mace amma kwata-kwata baki san kanki ba. Kusa da Dada Fawaz ya matso, wacce sarai ta ga shigowarsa, sai dai ba ta shi take yi ba, sai ta gama abin da ya kawo ta cikin tausasawa ya kama hannunta tare da faɗin, dan Allah ki yi haƙuri, insha Allahu za ta gyara. Ai dama ina jiya mata ranar da za ku sako ta a gaba, dan na kula da ke da mom a kullum in dai al'amarin Yarima ne ba kwa sanya a kansa, yanzu ne za ku sako mutum a gaba. Kin fa gan shi can a sama yana kallon ki, sai murmushi yake yi ganin kin zo tare masa faɗa. Fawaz ya faɗa cikin sigar zolaya tare da nuna Safwan wanda ya ɗauke kansa daga kallon da yake musu, dan shi ma yau ya yi mata laifi. Ya san cewa duk da ta zo faɗan saboda shi ne ba zai hana idan ta gama da yarinyar ta dawo kansa ba, shi yasa ya ki sauka. Ai ina sane da shi, shi ma yana da laifi a gurina kuma zai zo har gida ya same ni. Dama cin mutuncin wannan fitsararriyar ne ya kawo ni kuma na gama. Oya Harisu, mu je ka maida ni gida. Ta faɗa tana gyara mayafinta wanda saboda masifa yake ƙoƙarin faɗuwa. Juyawa Dr. Safwan yayi ya nufi bedroom ɗinsa dan tsoro yake kar Fawaz ya zuga tsohuwar nan ta dawo kansa da yammar farin nan ta sanya masa ciwon kai. Dan ya kula yau da abinta take yawo duk wanda ya tara ta juye masa. Badar ke zaune sai kuka take yi, tare ta tashi ta haura sama dan isa bedroom ɗinta dan sai ta faɗa wa Fulani irin zarafin da wannan tsohuwar ta yi mata. Shi kuwa yana shiga falon nasa kai tsaye wayarsa ya nufa wadda ke saman wani center table. Ɗaukar wayar yayi tare da addu'ar Allah ya sa yau ya same.
Ta. Safna kuwa bayan Abdul ya shigo falon ne ta ga ya sake shiri cikin uniform ɗinsa ya fita. Ganin bai kula ta ba, sai ma wayar da ta ji yana yi, wanda ga dukkan alamu da abokinsa yake yi, yasa ta ɗan samu kwanciyar hankali a ranta tana faɗin wataƙila ya ji nasihar da mutane suka yi masa ne. Wayar ta ɗauka tare da kunna data dan sosai take son magana da Maryam. Gashi sai kira take wayar ta ki shiga. Gudun kada ta wayar ta ɗauke ne yasa take son tura mata saƙon WhatsApp. Wataƙila wayar ta ce babu caji, idan ta duba za ta ga saƙon. Sai dai tana tsaka da bibiyar nambar Maryam ɗin idan ta ya sauka akan wata namba, kamar ba za ta kula saƙon da nambar ta ƙunsa ba, sai kuma wata zuciyar ta bata umarnin dubawa. Dawo da nambar ta yi tare da buɗe text ɗin. Saƙon da ta gani ne ya sa hankalinta mummunan tashi. Cikin tashin hankali ta fara duba saƙon nambar da ta ƙunsa. Gabanta ne ya sake faɗuwa, inda ya ce, amincin Allah ya tabbata a gare ki amintacciya ta farko a zuciyar wannan bawan Allah. Tabbas ke ɗin zinariya ce, sannan kuma sarauniya a cikin dukkan matan duniya. Ke ce ta farko da na jima ina ɓata lokacina don kawai na tsara miki daddaɗan kalamai masu sanyaya zuciya. Duk da ni baƙo ne a wannan fagen kuma ɗan koyo, fatan zaki bani dama domin na nuna miki irin ɓarnar da soyayyarki ta yi wa zuciyata, domin a yau ne na kammala samun dukkan amsoshin tambayoyina waɗanda nake faman yi a kafafen sadarwa game da sha'aninsu. Lallai tabbas na gamsu da amsoshinsu, wannan yasa nake roƙonki da ki bani dama. Ya ke wannan kamila kuma ma'abociyar karramawa ga dukkan wani mai neman taimako a gurinta. Ya kai ƙarshen kalaman nasa masu haɗe da magiya tare da saka emoji alamar a tausaya masa da kuma alamar roƙo. Cikin tashin hankali mai haɗe da faɗuwar gaba ta samu ta ƙarasa karanta waɗannan kalamai wanda ita tun tashinta a rayuwa bata san da su ba, sai yanzu ne ta gano cewa wannan ɗin ba ƙanin maminta ba ne, don haka ta yi nufin faɗa masa gaskiya ko ma shi ɗin wane ne. Ita matar aure ce, dan Allah ya yi haƙuri kar ya sake kiranta. Tana cikin wannan tunanin ne ta ji ringin ɗin wayarta wanda ya sa gabanta wata irin faɗuwa, musamman da ta duba ta ga cewa lallai wannan lambar ta gama karanta saƙon ce. Fikin ta yi da nufin sanar da shi gaskiya don sam ta san cewa bai san ko ita ɗin wace ce ba. Cikin nutsuwa da ta tattaro ta yi masa sallama. Safwan kuwa jin Allah ya amshi addu'arsa ya sa shi sakin wani tattausan murmushi tare da lumshe kyawawan idanuwansa har yana jingina jikinsa da kujerar da yake zaune don jin daɗin yadda zazzakar muryarta ta ratsa zuciyarsa. Amsa sallamar ta yayi tare da faɗin, yau dai Allah ya amshi addu'ata, alhamdulillah. Ya faɗa hakan a fili don tana jin sa. Ya ji saukar tambayar ta a cikin kunnuwansa wanda ya kula a kullum ita dai burinta ta ji wane ne shi. Murmushi ya saki tare da ɗan shafa tattausar suman kansa ya ce, ni ɗan ƙwallo ne amma fa ɗan koyo ne. Ya faɗa cikin sigar zolaya don wani irin farin ciki yake ji a kusa da shi yana gewayarsa. Kefa ya sunanki? Ta ji saukar muryarsa a kunnuwanta. Ni suna na Safna, sannan koma wane ne kai kayi haƙuri dan Allah, ni matar aure ce. Gaban Safwan ne yayi wani irin bugawa cikin tashin hankali ya ce, ki yi min rantsuwa da Allah cewa ke ɗin matar aure ce. Wallahi ni matar aure ce, ta faɗa cikin tabbatarwa kafin ta ci gaba da faɗin, ko da kaga na tsaya kula ka duk a zatona kai ɗin ƙanin mami na ne, dan Allah ka yi haƙuri, ta faɗa tare da kashe wayarta. Safwan kuwa jinsa yake tamkar a mafarki, dan har ta kashe wayar bai janye tasa daga kunnensa ba. Wani irin kunci da ɗaci yake ji a cikin zuciyarsa da kuma harshensa. A ransa kuwa sai maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yake yi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa.